Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. Babban sifetan 'yan sandan Najeriya ya yi umarnin dirar mikiya kan masu fakewa da zanga-zanga su tafkata asa. Gwamnatin jihar Filato ta sake dawo da dokar hana yawon dare da rana bayan an wawushe kayan abinci a jihar. Gwamnatin jihar Rivers ta haramta ayyukan masu kafa ƙasar Biafra wato IPOB a faɗin jihar. Za ku ji cewa mun damƙe mutane 229 cikin waɗanda suka yi sace-sace da ƙone-ƙone a jihar Legas, in ji gwamna Sanwo-Olu. A labarin ƙetare kuwa, na zaɓi gaye mai suna Trump, in ji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump bayan ya kaɗa ƙuri'a. A labarin wasanni kuwa, Madrid ta lallasa Barcelona a wasan El Clasico. To kanin labaran namu kenan. Yanzu ga cikakkunsu za su biyo baya tare da ni mai karantawa Suleiman Hassan. Speta janar na 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu ya bayar da umarnin tura jami'an 'yan sanda domin kawo ƙarshen lalata, sace-sace da kashe-kashe da ake yi a faɗin ƙasar nan. Ya ba da umarnin ne ga dukkanin mataimakan Speto wato AIG AIG, kwamishinoni, kwamandoji da sauran masu yaƙi da ta'addanci. Kakakin rundunar 'yan sanda na ƙasa Frank Mba ya bayyana hakan cikin wani jawabi da ya sake a ranar Asabar a birnin tarayya Abuja. Adamu ya umarci manyan jami'an 'yan sandan da su tabbatar da cewa kowa ya shiga taitayinsa, musamman ya umarci kwamandoji da shugabannin rundunoni da su tura jami'ansu wurare da suke shugabanta domin tabbatar da zaman lafiya. Shugaban 'yan sandan ya yi kira ga mutanen Najeriya masu bin doka da oda da kada su tayar da hankali, amma su haɗa kai da 'yan sanda wajen kare dukiyoyin al'umma. Ya gargaɗi masu tayar da zaune tsaye da su yi hattara saboda ba za a sake lamuntar abubuwan da suke yi na saɓa doka ba. Ana dai ci gaba da samun gama garin mutane suna fasa ɗakunan kayan tallafi na korona na hatsi suna kwashewa a jihohi daban-daban. Daga jihohin da aka yi wa wasan kayan tallafin koronan sun haɗa da jihar Legas, Plateau, Kwara, Rivers, Osun da sauran jihohi. Wuni biyu bayan sassauta dokar hana yawo a jihar Plateau sakamakon zanga-zangar EndSARS, yanzu haka gwamnatin jihar ta sake dawo da dokar bayan wasu 'yan gararan sun wawushe abincin tallafin jin kai a jihar. 'Yan aruftar na jihar Plateau dai sun fasa ma'adanar abincin agaji ne da ma'aikatar jin kai ta tarayya ta tura, inda suka wawushe kayan abincin. Gwamnan jihar Simon Lalong ya dawo da dokar domin hana ci gaban saba doka, yana mai buƙatar 'yan jihar da su baiwa jami'an tsaro haɗin kai. Dokar hana yawon dai ta shafi ƙananan hukumomin Jos ta Kudu da Arewa ne, waɗanda su ne a tsakiyar birnin na Jos. Gwamnatin jihar Rivers a kudancin Najeriya ta jaddada haramta ƙungiyar Indigenous People of Biafra wato IPOB a taƙaice a jihar, wadda ke fafutukar neman kafa ƙasar Biafra. A watan Satumbar shekara ta 2019 ne dai, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya saka hannu kan wani umarni na gwamnati da ya haramta ƙungiyar da ayyukanta a ƙasa baki ɗaya. Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, wadda ya bayyana hakan cikin wani jawabi da ya yi wa jama'ar jihar a daren Juma'a, ya ce daga yanzu an haramta dukkanin wata zanga-zanga da ƙungiyar za ta gudanar a jihar. Gwamnan ya ayyana Stanley Mbere a matsayin wanda ake nema ruwa a jallo a bisa jagorantar zanga-zangar ta haddasa tashin hankali da lalata dukiyoyi a ƙaramar hukumar Oyibo ta jihar da ya yi. Haka zalika Wike ya ce zai bayar da naira miliyan 50 ga dukkan wanda ya bayar da bayanai da za su kai ga kama Stanley Mbere da kuma gurfanar da shi a gaban kotu. An dai umarci jami'an tsaro da su daƙile duk wata zanga-zangar IPOB a Rivers ko a wani ɓangare na jihar Tare da kama duk wanda ya bayyana kansa a matsayin ɗan ƙungiyar ta IPOB, a cewar wata sanarwa da mai baiwa gwamnan jihar shawara kan kafafen watsa labarai ya fitar a ranar Juma'a. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnati za ta yi dokar da za ta jaddada haramcin ƙungiyar a faɗin jihar baki ɗaya. Gwamnan jihar Kaduna Malam Ahmad Nasir El Rufa'i ya saka dokar hana fita a dukkanin ƙananan hukumomin da ke jihar ta Kaduna. A tun farko dai gwamnan ya sanar da saka dokar hana fitar ne a ƙananan hukumomi guda biyu, wato Kaduna ta Kudu da Cikun. Amma daga bisani ya ƙara faɗaɗa dokar zuwa dukkanin ƙananan hukumomin jihar, inda yake cewa an yi hakan ne domin kiyaye lafiyar al'umma da dukiyoyinsu. Gwamnan ya fitar da sanarwar ne a shafinsa na Twitter a ranar Asabar 24 ga watan Oktoba shekara ta 2020. An rawaito cewa gwamnan ya saka dokar ne biyo bayan kutse da wasu mutane suka yi a ma'ajiyar abinci da ake zargi na korona ne a ƙananan hukumomin biyu. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida Samuel Aruwan ta ce an ba wa jami'an tsaro umarnin kama duk wanda aka samu da saɓa dokar hana fitan. A cewar sanarwar, an umarci jami'an tsaro da su kama duk wanda aka samu yana fashi ko lalata kayayyaki a kuma gurfanar da shi a gaban kotu. Ya kuma yi kira ga mazauna jihar da su rungumi zaman lafiya, su guji duk wani abu da ka iya tayar da hankali ko rushewar doka da oda. Ma'aikatar Shari'a ta Jihar Legas za ta hukunta mutane 229 da 'yan sanda suka damƙe da zargin amfani da zanga-zangar EndSARS wajen lalaci da fashin dukiyoyin gwamnati da na mutane masu zaman kansu. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya, wato NAN a taƙaice, ya samu wannan jawabi ne daga daraktan labarai na ma'aikatar Mr. Kayode Oyekanmi. Jawabin ya ce daraktar hukunta mutane ta jihar Mrs. Olayinka Adeyemi ta tanaji 'yan sanda na musamman domin gudanar da wannan aiki. A cewar jawabin, hukuma ta tara lauyoyi wajen duba waɗanda aka kama dumu-dumu domin sanin yadda za a bi da lamarinsu. Kawo yanzu dai an damƙe mutane kimanin 229 kan laifuka daban-daban wanda suka haɗa da ƙone-ƙone, kisan kai, sata, lalata dukiya da kuma saɓa dokar hana fita. Gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu a ranar 20 ga watan Oktoba ya sanya dokar hana fita domin kwantar da tarzoma da ta fara tashi a jihar. Ma'aikatar shari'ar ta jihar Legas ta ce bayan tsare-tsare za a gurfanar da waɗanda aka tabbatar da laifi a gaban kotu, kana a saki marasa laifi. A labarin ƙetare kuwa, dubban Amurkawa a birnin New York sun yi dogayen layuka a rumfunan zaɓe a rana ta farko ta zaɓen domin kaɗa ƙuri'arsu a zaɓen shugaban ƙasar. Shugaba Trump ya kaɗa tasa ƙuri'ar a wani ƙoƙari na jan hankalin masu zaɓe su kaɗa masa ƙuri'a. Masu zaɓen za su bi sahun Amurkawa fiye da miliyan 50 da tuni suka fara aikawa da ƙuri'unsu ta gidan waya. A ranar Asabar ne dai shugaba Trump ya kaɗa tashi ƙuri'ar a jihar Florida, ɗaya daga cikin jihohi da suka buɗe rumfunan zaɓe tun da wuri. Bayan da ya kaɗa tasa ƙuri'ar, Mr. Trump ya gana da manema labarai, inda ya sake nanata cewa bai goyi bayan aikawa da ƙuri'a ta gidan waya ba. Shugaba Trump ya ce zuwa da kai a yi zaɓe ya fi inganci fiye da idan an aika da ƙuri'ar ta gidan waya. Yana cewa, ina tabbatar muku da cewa komai ya tafi daidai a nan wurin zaɓen da na yi, kuma cikin tsari aka gudanar da zaɓen. Jami'an zaɓe sun burge ni saboda kuwa aikinsu ya yi kyau a nan wajen. Da wani ɗan jarida ya tambayi shugaban na Amurka kowa ka zaɓa yau shugaba, sai Trump ya ce, na zaɓi wani gaye ne mai suna Trump. Shugaba Trump dai ya kaɗa ƙuri'arsa ne na zaɓen shugaban ƙasar na watan Nuwamban nan da za a gudanar a wannan shekara ta 2020. Kundin tsarin mulkin ƙasar dai ya bayar da damar fara kaɗa ƙuri'a tun kafin ranar zaɓe. Har a lokacin da aka haɗa wannan labari dai, rahotanni sun ce abokin hamayyarsa na Democrat wato Joe Biden bai kaɗa tasa ƙuri'ar ba tukuna. A labarin wasanni kuwa, ƙungiyar Real Madrid ta huce haushinta a kan Barcelona bayan ta sha kashi a wasanni biyu da ta buga kafin Clasico a hannun Cadiz a gasar La Liga da kuma Shakhtar Donetsk a gasar zakarin Turai ta UCL. Valverde da Ramos da Modric su ne suka ci wa Real Madrid ƙwallaye da ta jefa a ragar Barcelona.
Ansu Fati ya rama wa Barcelona ƙwallo ta farko da Valverde ya ci ana mintuna 5 da fara take wasa. Yanzu dai Real Madrid ta ba da tazarar maki 3 a saman teburin La Liga tsakaninta da Real Sociedad da ke matsayin maki na biyu kafin ta buga wasanta da Huesca a ranar Lahadi. Barcelona dai yanzu tana matsayi na 10 ne da maki 7. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran namu a yau. A madadin kowa da kowa, ni Suleiman Hassan da na tace sannan na karanto muku nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.